Su ne muhimman abubuwan da aka cimma a taron ƙasa wanda ake kyautata zaton ga baki ɗaya an kawo ƙarshen al'amarinsu, kuma sanarwa ce kawai ake jira a hukumance. Kamar yadda bayanai suka yi nuni da cewa an cimma matsaya a kan abubuwa mabambanta a taron da aka gudanar na tsawon kwanaki 3, wanda a ranar yau ne cikon na huɗu. Bayanai sun yi nuni da cewa an cimma matsaya akan wasu kyakkyawan abubuwa guda biyar wanda aka bayyana zuwa halin yanzu, wanda wasu daga cikin mahalarta taron suka bayyana mana cewa ba shakka an cimma matsaya a kai, sai dai za a jira sanarwa daga bakin matattara, wato daga bakin haɗin gwiwar da suka jagoranci taron na tsawon kwana 4, wanda ake sa ran gobe shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa zai gudanar da jawabi akan abin da aka cimma da kuma yin wasu bayanai masu muhimmanci. Kafin mu shiga bayyana muku muhimman abubuwan da aka cimma, muna sanar da ku akan cewa gobe in Allah ya kai mu, shugaban ƙasa zai bayyana abubuwan da aka cimma a filin taro a ranar rihewa, wato kenan a babban hilin taron nan, wato ɗakin tattaunawa na Mahatma Gandhi, a ranar gobe insha Allah, tare da halarta wasu manya-manyan baƙi daga wasu ƙasashe, haka zalika da wasu manya-manyan baƙi namu na cikin gida. Akwai wasu muhimman abubuwa guda biyar wanda aka cimma a taron da aka ɗauka na tsawon kwanaki 4 da ake fafatawa domin samar ma da ƙasar kyakkyawar matsaya wadda za ta dogara da ita na tsawon lokaci. Kwamiti na farko, wato al'amari wanda ya shafi ɓangarorin siyasa, farti-farti na siyasa wanda suke cike da ƙasa wanda ba su da adadi. Kowace ƙasa ana samun farti makamanta irin wannan, sai dai ƙasar Nijar ta yi fice a wannan ɓangaren. Kwamitin Sunuhu Arzika su ne suka ba da shawara akan cewa wannan farti-farti ɗin masu tarin yawa ba su da wani amfani a cikin ƙasa face kawo rabuwar kai tsakanin al'ummar ƙasa. Haka zalika suna kawo abubuwa da dama wanda ƙasa ba ta buƙatar su. Shi ne suka ba da bayani, suka ba da hujjoji akan cewa rushe kwamitin wannan na siyasa, wato rushe wannan jam'iyyu farti-farti na siyasa wanda suke da yawa a cikin ƙasar, shine al'amari mafi a'ala wanda zai sanya ƙasar Nijar da matasan ƙasar gabaki ɗaya hankalin su ya komo wurin da ya fi dacewa lokacin da ake ƙoƙari a ga ƙasar ta ɗauki hanyar da ake ƙoƙarin a ga an ɗora ta. Wato ana kyautata zaton za a rushe duk wasu farti-farti na siyasa, za a bar mafiya amfani ɗaya ko biyu wanda su ne ake kyautata zaton za a bari a bayan wannan taron da aka gudanar. Baya da haka, a cikin taron da aka gudanar an cimma matsaya ta musamman akan tabbatar da lokaci ɗaya kwakwara wanda za a gudanar da ibada ta sallah, wanda ƙasar ta jamhuriyar Nijar take da mabambantan ƙabiloli, wato akwai ɗariku, akwai izala, baya da haka akwai wasu wanda suke bi wasu ƙabilun, wasu ɗarikun nasu na daban. An ce za a dakatar da duk wannan abubuwan, za a mayar da lokacin sallah guda ɗaya a dukkanin faɗin ƙasar, wato za a ringa yin sallah a lokaci ɗaya, wanda a ranar gobe ne za a bayyana tabbatar hakan da kuma lokacin da za a ringa kiran sallah a dukkanin faɗin ƙasar, wanda kwamitin malamai su ne suka shigar da wannan ƙudurin, kuma ana kyautata zaton masu yanke hukunci akan al'amarin sun yi na'am da wannan ƙuduri. Sai kuma abu na uku, wato wanda ya shafi sauya alƙiblar ƙasar gabaki ɗaya daga ƙasa wadda kowane yare, wato ƙasar da ba ta da cikakken yare addini, a mayar da ita zuwa ƙasa wadda take ƙasa ce ta musulmai, wanda dukkan wannan al'amari dai kwamitin musulmai da kuma masu son ƙasar su ga ƙasar ta dawo akan matsayi na musulunci su ne suka bayar da wannan shawarwarin, wanda ake kyautata zaton ƙasar za ta dawo kan shari'a ta musulunci. Baya da haka kuma ƙasar za ta dawo ƙasa ta musulmai, wato a rubuce a cikin takardu. Wannan shine abu na uku wanda ake kyautata zaton an cimma. Idan kuma har wannan bai samu ba, abu na biyu wanda shine ya zama dole a yi, wato shine za a sanya karatun Ƙur'ani a dukkanin faɗin makarantu na gwamnati, wato makarantun ƙasa na boko. Za a ringa koyar da ɗalibai matasa karatu na Alƙur'ani mai girma lokacin da ake gudanar da lakcoci, kamar yadda ake gudanar da wasu, wato kamar yadda ake gudanar da wasu maciyar maciyar ƙin a cikin class class. Wannan shine abu wanda ƙungiyoyi da kwamati na malamai wanda suka shigar, kuma ba shakka wannan abu ne wanda zai amfani 'yan ƙasar baki ɗaya. Baya da haka kuma ƙasar za ta samu yawan mahaddata da makaranta Alƙur'ani. Haka zalika zai sanya ƙasar a samu ma'aikata na gwamnati masu tsoron Allah, duba da sun samu aiki, wato sun samu koyarwa wadda ta shafi addinin musulunci, sun san me ake nufi da aiki, kuma za su yi abubuwan da ya dace lokacin da suke gudanar da aikinsu. Sai kuma wani abu na huɗu wanda za mu bayyana muku a halin yanzu shine ana kyautata zaton za a samar da minister ta sarakan gargajiya.
Wanda sarakan gargajiya zai kasance suna da ministar tasu wadda za ta ringa kula da al'amuransu, ba kamar yadda aka yi watsi da su ba a gwamnatocin baya wanda suka yi mulki a ƙarƙashin mulkin demokarasi, wanda aka mayar da su baya da haka ma aka rage musu ƙarfin iko, wanda sarki za ku ga a halin yanzu baya da wata ta cewa a al'amuran da suka shafi tafiyar da ƙasa, wanda kuma idan za a yi waiwaye baya, sarakunan gargajiya suna da rawa ta muhimmiya, wato muhimmiyar rawa suka taka a cikin al'amarin ƙasarmu tun daga zamanin da ya gabata har zuwa wannan lokacin. Suna ba da kyakkyawar gudunmawa wajen ganin ƙasa ta girku. Baya da haka kuma suna bayar da shawarwari. Haka zalika su ne ido na gwamnati a wasu abubuwa da suka shafi ƙauyuka, wanda daga sarakunan gargajiya ne gwamnati take samun wasu labarai wanda suka shafi ƙasa. Sai kuma al'amari na biyar mai matuƙar muhimmanci, wato lokacin da aka yanke ma gwamnatin CNSP za ta yi dandan dandan dandan. A ranar jiya dai, a yanda bayanai suka yi nuni da cewa sai da aka gudanar da wani ɗan ƙaramin zaɓe a ɗakin tattaunawar, wanda wasu daga cikin ɓangarorin suka yi nuni da cewa shekara 10 ita ce mafi a'ala wadda ta fi dacewa a ba ma gwamnatin ta CNSP domin ta tafiyar da mulkin ta salin alin ba tare da lissafin dawowa siyasa ba cikin ƙanƙanin lokaci. Haka zalika wasu daga cikin mahalarta taron sun ce shekara 5 ce tafi dacewa a bayar a ba su kamar yadda shugabanni na demokarasi suke yi lokacin da suke kan karagar mulki. Wasu kuma suka ce shekara 3 ce tafi dacewa da su. To dalilin wannan rabukan da aka samu, aka gudanar da wani ɗan ƙaramin zaɓe a ɗakin tattaunawar, inda wasu daga cikin ɓangarorin guda biyu, wato ɓangarorin guda uku, ɓangaren farko masu shekaru 5 su ne suka samu kaso mafi rinjaye a yanda bayanai yake nuni da cewa. Ɓangaren farko wanda ya samu ƙuri'a mafi rinjaye shine masu ƙoƙarin su ga sun cimma shekara 5 a mulkin CNSP a halin yanzu, wanda a yanda bayanai ke nuni da cewa su ne suka samu ƙuri'a 60 a cikin 100. Daga ciki kuma wanda suke mataki na biyu su ne wanda suke da shekara 10, su ne masu ƙuri'a 30 a cikin 100. Kaso na ƙarshe wanda shine ya samu ƙuri'a na ƙarshe, wato su ne masu ajin ƙasa, su ne masu shekara 3 da kuma wani abu makamancin haka, wanda su ne suka samu kashi 10 a cikin 100. Wannan su ne lissahin ƙuri'u 100 da aka yi lissahi a taron da aka yi, wato a ƙuri'un da aka jefa domin tabbatar da shekaru nawa za a ba gwamnatin CNSP. Sai kuma a wani ɓangare guda inda akwai kwamiti, wato a cikin kwamitin da a cikin lissafin da adadin shekarun da za a ba gwamnatin ta CNSP, wanda ake kyautata zaton a cikin biyu za a yi ɗaya, ko a ba gwamnatin CNSP shekara 5 a ƙa'idance, wanda idan 'yan ƙasa sun amince lokacin da suka cika shekara 5 ƙin farko, za a ƙara musu shekara 5 domin tabbatar da abubuwan da suka faru sun kammala su. Wato za ku ga akwai ayyuka da dama wanda gwamnati take ɗaukowa na ci gaban ƙasa, da zarar wata gwamnatin ta zo kuma sai ta yi fatali da su, wato ba za ta kammala ba. Idan har talakawa suka fuskanci akwai kamshin nasara kuma ana jin daɗin tafiyar da mulkin, wato an samu gagarumin ci gaba a tafiyar da mulkin na tsawon shekara 5, to ba shakka 'yan ƙasa za su ƙara musu shekaru 5 domin a tabbatar da sun gama abubuwan da suka faru. Idan kuma wannan bai samu ba, za a yi wato ɓangare na biyu. Dama na ce muku a cikin biyu za a yi ɗaya, wato za a ba gwamnatin ta CNSP, shugaba General Abdulrahman Tchiani, za a ba shi damar wutarwa ya fafata zaɓe tsakanin shi da 'yan takarar da aka tsayar lokacin da za a dawo mulkin na zaɓe. Wannan shine wasu daga cikin muhimman abubuwa guda biyar wanda aka cimma a cikin taron da aka yi a ranar wanda aka ɗauki kwana 3 ake fafata, wanda a ranar yau taron zai zo ƙarshe, sai kuma gobe za a gudanar da shagulgula na rufe taron. To abin da muke so mu tunatar da ku na ƙarshe bayan abubuwan wani da muka bayyana muku. Ranar gobe idan Allah ya kai mu, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, babanmu maganin kukanmu, zai gudanar da jawabi akan abin da aka cimma ga baki ɗaya. Baya da haka kuma zai yi rantsuwa ta kama mulki salin alin, wato kamar yadda kowane shugaban ƙasa yake yin rantsuwa ta kama mulki, wato zai yi rantsuwa da yawun 'yan ƙasa da kuma amincewar 'yan ƙasa, duba da ya sami iko da kuma tabbatacciyar amincewa ta 'yan ƙasa domin ya ci gaba da mulkarsu. Haka zalika sun yi na'am da ayyukan da yake yi. Alƙiblar ƙasa kuma za a bayyana wata alƙibla ce za a ɗauka. Duk wannan abubuwan da muka kawo muku ba a bayyana su a fayyace ba, amma wanda suka halarci taron sun ba mu tabbacin cewa wannan su ne sahihan abubuwan da a halin yanzu, wato a wayewar garin yau Laraba, wanda aka cimma. Sai dai kuma zuwa maraice an jima za mu samu kyakkyawan bayani akan abubuwan da aka cimma a zaman yau Ranar ƙarshe da aka yi. Insha Allah za mu zo muku cikakken bayani akan abubuwan da aka cimma. Haka zalika idan shugaban ƙasan ya yi bayani, za mu kawo muku cikakken jawabin da ya yi da yaren Hausa. Idan ba a yi fassara da yaren Hausa ba, insha Allah za mu fassara muku wasu daga cikin kalaman nashi mafiya mahimmanci wanda suka shafi talakawa da kuma wanda ya kamata ku sani domin tabbatar da 'yan ƙasa sun san abin da 'yan ƙasa take ciki. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata ku sani wanda ake gudanarwa a halin yanzu. Fatan wannan bidiyon ya gamsar da ku. Domin bayyana mana ra'ayinku, za ku iya bayyanawa a cikin commentaire.